Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta wato Laraba ko Alhamis zamu ce, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2024. Muna tare da Manu Shagon Garkuwan Cindo, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma Manu Shagon Garkuwan Cindo wato za mu iya cewa ɗa ne ga marigayi Garba Taka Lafiya, wato ɗan damben da kuka sani, shahararren ɗan dambe wanda ya shuɗe. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To Manu Shagon Garkuwan Cindo, ga mu tare da kai a wannan fili namu na Mu Tattauna. Ka san kana da dambe ranar Ladi tsakaninka da wato shi Autan Kudawa, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Ka sanar da wannan ko kuma baka sani ba?
Eh to, shekaran jiya na ji an haɗi.
Za ka yi dambe da shi na kuɗi, zunzurutun kuɗin ₦100,000 a nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Za ku fafata dambe da shi na ₦100,000, amma sai dai abin da na gani tun jiya da ka ga Autan Kuda ya shigo, sai na ga ka shiga riga. Wa ƙarya ne maka?
Kai, ƙarya ka
Tun jiya na ga ka ƙi tuɓiya wai saboda kai ya kama ka, eh.
Ni jiya ban tuɓe ba.
Eh, ba ƙarya ne maka to?
Faɗi dai.
Ka tuɓe?
Gaskiya. Dai gaskiya. Ni ka Autan Kuda ai sai dai abin da dambe ta.
Autan Kuda ya shigo Maraba domin kai. Kuma ka san tun kafin ya shigo Maraba dai ka san ya lalubo ka.
To.
A wannan dan ka san dambe bare shigo dambe kai tsaye haka ba bai lalubo ka ba. To za ku yi dambe da shi na ₦100,000. Ya kake kallon wannan dambe? Kafin dai mu shiga ka'in da na'in, za ka yi sallama ka gaida masoya, sannan kuma ka faɗi cikakken suna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya, da na Najeriya da na ƙasashen waje, to ina muku fata alkhairi. Ga dambe ta haɗo ne da Autan Kudawa. Kuma damben mu lafiya lau ne. Za a yi a gama sa Allah.
Za ku fafata wannan dambe ranar Ladi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ne mai ƙalubale. Wai damben kuma nawa ne da Autan Kudawa ne gaba ɗaya a duniya ne?
Ni kan na ma manta.
Kun yi dambe da yawa?
Ai ana ma magana.
Akwai kisa ko babu kisa?
Kiso shi kai.
Kai ka buge ko shi buge ka, tsakani da Allah?
Tsakani na da Allah, don ni na buge he, bai taɓa buge ni.
Bai taɓa buge ka ba?
Eh wallahi.
A ka ce kai abinci aka kama kenan. Ko dai a canja aka Alƙanin Bello ne?
Alƙanin Bello ai ko shi in ba da rata yadda yake ai ka sani dan mura ba da.
Eh, da yanzu ka ɗauke shi ko?
Wallahi.
To kai ka ce akalla kai wa Autan Kuda kisa nawa?
Yo. Kisar da na yi mai nan ne dai tsakanin 10 ne dai.
10 kuma?
Sosai.
To gashi wannan karin da ya zo ya ce ya fi shirya.
Tsakanin 10 da 9 nan ne.
Kai masa.
Eh.
Duka ina ka buge shi?
A Lagos na buge shi.
Eh.
Nan ma na mai kisa na.
A nan Maraba?
A nan Maraba nan.
A wai ai ya ce kisan da kana duk kafin ya goge ne.
To ai yanzu
Yanzu ya ce ya goge kuma ya iya rataya.
Yanzu ya goge.
Yanzu in ya rataye, ya ce in ya rataye ka wallahi ba mai amsar ka.
To ba ma yan sata.
Eh.
Allah na an sata mana.
To saboda kai ya ce saboda shi ya ce bai mai da kisa tara kai masa ba. Ya ce kai da shi 2-1 kuke da shi.
2-1 kuma.
Eh.
Ina ya buga?
Ya ce ya buge ka a Katsina. Ya buge ka ba?
Katsina kuma.
Eh. Bai taɓa buge ka a Katsina ba?
Ni ban ma taɓa dambe da shi a Katsina ba banda damben nan da mun kai shekaran jiya.
Da Dambe Warriors.
Eh.
Gashi Allah bai sa kuma akan kai wanda ya buge ka ya cinye ka da point ko buge kai?
Ya ni?
Eh.
Ni ko taɓa ni ma bai ba. Wai in yi luɗin nan wai in ce
To ya aka ya samu nasara akan ka?
A wannan kasa ai Dambe Warriors kawai, Dambe Warriors.
Eh.
Sa hankali.
To misali a Manu, wannan dambe da za ku yi na ₦100,000 tsakaninka da Autan Kudawa, kun taɓa yin damben gasa na kuɗi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa?
Gaskiya ba mu taɓa damben kuɗi ba ma, ko a ina ma ba mu taɓa damben kuɗi ba.
Sai dai damben kasuwa.
In dai sai dai na kasuwa kawai.
To ganin cewa Autan Kudawa ya ce damben da kai da shi kafin ya goge ne, amma yanzu ya goge, ya goge, ya goge, ya goge. Gashi kuma ya duro Maraban Nyanya.
To ai ya goge.
Ya ce tun jiya, ya ce tun jiya ma da ya shigo, ya ce tun jiya ma da ya shigo Maraba ɗin nan, ya ce sai ga ka ki tubewa ka sa riga.
A'a.
Wai saboda kai ya kama kamar ku dan fara showing.
Wa abba tuɓe ba jiya, shi abba tuɓe ba, kana gani kuma kana cewa wai ban tuɓe.
A shi ne bai tube ba?
Shi.
Shi ne bai tuɓe ba har suna haka da autan yan biyar yana cewa ya cire rigar shi su yi dambe. Ai ni ha ba.
Yanzu misali a damban ka da ba autan kuda, kana ganin a nawa, a turmi nawa kake da damban za ta yi ta ƙare?
To, kasan ni ban cika baki ba. Damben da duk yadda Allah ya nufa sai za a yi. Duk wanda Allah ya kawo mai faɗuwa.
A to ai an a Manu Manu ai an san dan wasa kwar cika baki ko?
A to ni ban da shi.
An san dan wasa, an san dan wasa. In kana kallon irin su wrestling, za ga dan wasa yana cika baki kamar zai ci babu kafin a shiga fili.
To su ka
Ko da ku daga ya shiga fab ɗaya za a yi masa ya faɗi, sai ya cika wannan bakin. Eh?
A to ni ban da cika baki, ko ka taɓa ji?
Ha, to ai ya kamata ka koyi cika bakin nan. Ko da za a buge ka ce yanzu misali ka ce inda zan damba da Alƙanin Bello, ka daina cewa ba dan rataya ba.
A ni fa Alƙalan Bello ni rataya inda ba a rataya da mun yi dambe da shi.
Ka daina cewa ba dan rataya ba, ka dinga cewa ai Alƙanin Bello ina takawa da shi ɗauka ɗaya zan mar.
A
Amma kana cewa ba dan rataya ba, sai a ce ka tsorata ai.
To ka ce ka yi wa mutum ɗauka ɗaya, ya zo ya ma ɗauka ɗaya, mi kai to?
A to ai haka da haka wasa, ai wasa ce ai. Wasa ce ai, dan bace ai.
A na san dama ce, amma kana cewa kana wa mutum ɗauka ɗaya kai ba.
Eh? To dan ka ce zaka mutum ɗauka ɗaya ya zo ya maka ɗauka, baka sha yin alwashi a dambe ka ce misali ka ce dambe zaka buge mutum kuma ya zo ya buge ka ba? Baka sha yin wani alwashin ba?
A gaskiya ni ka
Ka sha yin alwashi kila a dambe ka ce a zan buge mutum kuma ya zo ya buge ka. Haka ne ai, ko baka taɓa yi ba?
Alwashi kuma?
Eh mana.
Kawai ni na taka dambe.
Yanzu bari in baka misali. Damben da kuka yi da Sha'aike wata ladi. Damben nan kai tsammanin Sha'aike zai buge ka tsakani da Allah? Ai ka ɗauka tunda kai masa kisa biyu, kisa biyu da ka ta mana da ka ta in sauka Manu.
A'a, ya aka ji ya eh.
Tunda kai masa kisa biyu a jere, kai masa yau, kai masa gobe. Ko kai masa yau, kai masa yau, kai masa gobe.
Eh.
Haka ne? Sai ko ƙara takawa da shi ranar Ladi a ta uku kenan. Sai ya zo ya tsince ka. Tunda ya soka ma hannu kai cikin yan kallo, da ka ga dai yan kallon ba su ƙwace ka ba, sai ka dawo cikin fili ka kwanta.
Kai, in ka kalli damben nan ni fa ban gudu ba.
To ya aka yi wa
Ka yi min abin ga ban gudu ba.
To.
Kuma damben nan ka gani ma ragan ma mun ka tashi.
Eh, eh.
Wallahi. Don ko shi har an ka daga hannun shi ba a cikin hayyacin shi yake ba.
To amma ka san cewa zai buge ka.
A'a, wa ya isa ya san za a buge shi yau ko zai buge wani yau?
To shi isa na ce maka ai, shi isa na ce maka ai kaga ai.
Wannan Allah ɗaya ya sani. To ai shine nake gaya ma ai. Wannan Allah ɗaya ya sani, ya isa ya sani. Wani zai faɗi? A'a, ba zai faɗi ba.
Amma kai a zuciyarka ka tabbatar kana da confidence tunda ka yau ka san zaka buge shi.
Eh, ni a zuciya na san ni zan san na san zan buge tunda na saba buge.
Yawwa. Yawwa, to magana da nake maka, kamar yadda kace kai a watan kida kudawa kisa kisa tara.
Kaga yanzu shi 3-1 muke.
Kisa tara ko? To kaga ka mai da shi ma kamar matarka. Haka ne?
A tun kuɗa ko gidan nan na mai kisa na.
Ka kai kisa nawa?
Na mai kisa huɗu nan gidan.
To kaga kai wannan kuɗin ma kawai a baka kyauta ne dai kawai, ba a baka kyauta ba. Saboda kana ganin cewa ga tana a sadaka ko?
Ina ne? Kano, ta Kano ma ta haya abin nan.
Ta muni?
Eh.
Ta Kano nawa kai mar?
A Kano ɗaya na yi mai, Lagos na yi mai, ko nawa ne? Eh, ina ga kisan bai kai yadda nake. Kano ɗaya, nan huɗu, Lagos uku, haɗa.
Eh. Bakwai kenan.
Bakwai.
Takwas kai. Takwas. Kisa takwas kai masa.
Eh.
Kuma shi bai taɓa ko kafa ka ba.
A ni gaskiya bai taɓa buge ni ba.
Ya taɓa kafa ka amma?
A'a, to ai dan baka ina kana yau da gobe ai dole sai an taɓa ka, bai yiwa a ce haka gama dambe.
Wannan rataye da yake nan bai taɓa rataye ka ba?
A'a, ni fa ni rataye shi bai tada min hankali.
Eh.
Ya za a maka ratayen wai ka ce ka tada min hankali?
To yanzu misali Manu, kana da masu gidaje irin su
Ai ka san bai kai ɗaya tula rataya ba.
Eh, a dan gidan Tula ma an ce baka san dambe da shi.
A ni na mai kisa biyu a Bini.
Wai gudu wai. Eh, shi kuma ya maka nawa?
A ni bai yi min ko guda ba.
Bai taɓa buge ko ɗaya ba? A to kisan da a kisan da ya maka a Kano fa.
Bai taɓa buge ko Lagos ma Allah ɗaya ce kai. Wa?
Dan yala bai taɓa buge ka a Kano ba.
A ni bai taɓa buge ni a Kano ba.
A dan Allah.
Wallahi ni wallahi bai taɓa buge ni a Kano ba. Don ko ina ma bai taɓa buge ni ba.
Dan yalan bai,
Ɗan yalo?
amma an ce wai saboda rubdugun da yake baka san dambe da shi.
Kai, ƙarya ne. Ko yau ya shigo ya gani in ba mu yi dambe ba.
Allah.
Yau yau ɗin ma ya shigo in ba mu yi dambe ba.
A shirye kake.
A'a.
To wai Manu, ku gurma da an ce ba ku da yawa sai zafi.
Ni
Haka ne?
A to gaskiya ne mana. To kai, to kai ba ka gani ne?
An ce ba ku da yawa sai zafi. A'a, to ni ban gani ba ai. Eh.
Ba ka gani ne halin?
A ni ban gani ba.
Ko a nan ba ka gani?
A ni ina na gani ba.
An ce wai ya kawo motar gurbaɗa.
Eh. Eh.
To mun zo duk sun waje guda guda.
A yau na suka je.
To ina suke?
Ai ba inda suna nan ai.
A wallah.
In suna To ina suke?
Ku ne sun ce wa idan A dakata mana. Sun ce wa idan ku abin da suke yake bata muku rai da su, yake bata musu rai da ku. Idan kuka je tubiya ma kafin ku fito ku gara, saboda tsabar tsoro sai kun yi ta kiran waya gida, to ga mu nan fa za mu fita. Ga haka ne?
Wai ga wurin wala mu da wala kama dariya. Wai ga wurin za mu yi ta.
Eh, an za ku fita filin daga.
Za mu yi ta ina Ai ka ce wanda ya yaƙi.
Eh, to haka aka ce ko an ce sai ku ɗau dogon lokaci sai an gara, sai sun gara da daɗewa.
Shi ne yake ba su tsoro.
A shine abin da yake ba su haushi da ku.
Tsoro dai.
A ba tsoro ba ne.
A haushi Tsoro dai.
Ya zaka ce tsoro? Nan da Alhassan ya zo garin nan duk ba Tserewa ko dinga yi ba.
Gida mun ka kira. Ba mu kira gida mu.
To ai shi shi sa nake kuna kiran gida ai.
To A to gida ai gida ne kai ko.
Yanzu Manu, kamar yadda na gaya maka, abu na kusa da na ƙarshe, za ka yi damben nan tsakaninka da Alhassan, daga tsakaninka da Autan Kuda, kuma damba ne wanda dai na kuɗi ba a taɓa yin sa a nan ba.
Eh. Autan Kuda.
Ka san damban kuɗi inda kana buge shi a damban kasuwa, to yanzu fa shi ma zai shirya ne.
Eh, haka ne.
Ko ba haka bane?
Kullum muna
In kana ganin cewa abinci ka ɗauke shi abinci, to yanzu in zaka shirya ka shirya, ba abinci bane.
To
Yanzu kana ganin me ka gaya, me zaka ce wa masu gidajen ka irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, irin su Farfesa Kawoji, irin su Alhaji Siraji Ɗakin Gari, irin su Alhaji wannan Alhajin kowa da kowa, irin su Nura Gulma da sauransu da sauransu, da irin su wannan makwa waye wannan wani mai gidanku da yake makwana, me zaka, wani alƙawari zaka yi musu?
Alhaji kowa da kowa. To ina musu alƙawari su jira ran Lahadi zan kawo musu Autan Kuda cikin turmi harko ko na biyu. Zan kawo musu, eh.
Turmin farko ko na biyu?
Eh, zan kawo musu Autan Kuda, su dai taya ni da addu'a.
To Allah sa dai kai kawo.
Allah ya basa.
In ya kawo ka wato shi a turmi.
To ai duk nufin Allah ne.
Eh.
Duk nufin Allah ne.
To wasu kallo, wato Manu Shagon Garkwancin da kenan muka tattauna da shi a wannan tattaunawa, kuma a wannan damba da za su fafata tsakaninsa da Autan Kudawa ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, za mu ce a wannan Ladi kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku a wannan rana. A damba ne wanda za a fafata ɗaya ɗaya har kusan guda huɗu. Damba na farko za a fafata tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo da shi Autan Kudawan. Sai damba na biyu wanda za a fafata tsakanin Ilele Shagon Garkuwan Mai Cadi da Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga. Sai dambe na uku wanda za a fafata tsakanin Alhassan Garkuwan Bagon 'Yan Sanda da Bahagon Zayyanu, shi ma ɗan dambe ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na huɗu kuwa za a fafata shi ne tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da Sha'aike, wato Shagon Nuran Dogon Sani daga ɓangaren Kudu.
Jamus.
Dambe ne na naira 500,000. Dambe na farko 100,000, sai dambe na biyu shi ma 100,000, sai dambe na uku 100,000. Dambe na huɗu kuwa za a fafata ne dambe na naira 200,000, wanda shine za a fafata tsakanin Alhassan da shi Bahagon Zayyanu. Kada ku bari a baku labari a wannan lokaci, kada ku bari kallo ya bar ku. Masu kallo, sai kun zo sai mun ga ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.